لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد الفاتح الكاتب وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أبا بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya yi mana arzikin sake saduwa domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na Muhyiddin Sheikh Al-Imam Yahya bin Sharafi, da muka kwana cikinsa a hadisi na 18 a cikin babin na 42 a cikin littafin gaba ɗaya. Hadisi na gaba da za mu tashi a kansa mai wannan namba, an ruwaice shi daga Abdullahi ɗan Mas'udin, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya ce, lamma kana yawmu Hunainin athara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nasan fil qismati. Ranar yaƙin Hunaini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wasu daga cikin sahabbai cikin rabo, ya fifita su. Fa'aqal Aqra'a bin Habis mi'atan min al-ibli, ya ba wa Aqra'u ɗan Habis raƙumi guda 100. Wa aɓa Uyainata bin Hisnin, to lalle zan aikata. Fa ataituhu, ya ce sai na zo wajen ma'aiki, fa akhbartuhu bima qala, na bawa manzon Allah labarin abin da wannan mutum ya faɗa wa ma'aiki. Fa tagayyara wajhuhu hatta kana kasurfi, fuskar ma'aikin Allah ta canja kala, yanayinsa ya canza har sai da ta zama kamar wata jar kala. Sun maƙala, sai ma'aikin Allah ya ce, faman ya adilu illam ya adilillahu wa rasuluhu, to wa zai yi adalci idan Allah da manzan Allah ba su yi adalci ba? Sun maƙala, sai ma'aikin Allah ya ce, yarhamullahu Musa qad uziya bi akthara min haza fa sabar. Allah ya jikan Annabi Musa, an cutar da shi da abin da yafi wannan ma, amma ya yi haƙuri. Faƙultu, Abdullahi ɗan Mas'udin ya ce, la jarama, babu ne, la arfau ilaihi ba'da hadisan, daga yau ba zan ƙara kawo masa gulmar wani da sigar labarin wani ya aikata ba daidai ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi akwai tarin darussa a cikinsa da karatuttuka masu yawan gaske. Za mu taƙaita da faɗin cewa yaƙin Hunain yaƙi ne da dangi na Larabawa, ƙabilar Hawazin, Banu Sa'ad da sauran ƙabilu da suke kusa da Makka sun ga cewa manzon Allah ya yi nasara a Makka, ya yi fatahu Makka. To idan ya zauna kuma zai fara harar wasu ƙabilu ne, kamar ƙabilun da aka shayar da shi, kamar su Banu Sa'ad ɗin kenan. Wannan tasa aka samu tahaluf, haɗuwa tsakanin ƙabilu akan ya kamata su yi wani ganganku na yaƙar manzan Allah bayan fatahu Makka kenan. To ma'aikin Allah ya ji labari, ya shirya da sahabbansa. Mun san yayi fatahu Makka da sahabbai 10,000.
Mutum 2,000 sun ba da gaskiya, sai ya zama an haɗa runduna ta mutum 12,000. Da ita ne manzan Allah ya fita, aka haɗu a wannan wuri da ake ce ma Hunaini. Shi yaƙin Hunaini sai ya zama su kafirai da za su fito, an ce kowa ya fito da matansa da ‘ya'yansa da duk abin da ya mallaka. Aka ce ma shugabanninsu, menene hikimar haka? Sai suka ce za su sa dukiyar a bayansu, sai su shiga tsakanin dukiyar da ma'aiki, ta yadda duk wani daga cikin mutanensu idan yana so ya gudu saboda wahalar yaƙi, in ya tuno in ya gudu ya bar dukiyarsa gaba ɗaya, to zai tsaya a ci gaba da yaƙin. Shi ne hikimar fitowa da dukiyarsu gaba ɗaya. To ba san cewa wannan abin da suka yi babban ganganci ne, domin sun tattara duk abin da suka mallaka ne sun kawo manzon Allah. Kuma hakan ce ta faru. Shi yaƙi ne da aka fara shi da nasara ya fara ga musulmi. To amma da ke akwai sabon shiga, sai suka tafi ɗiban ganima, kuma suka ga cewa suna da yawa, ba abin da zai faru. Amma Ubangiji yana so ya nuna musu cewa lalle yana tare da manzon Allah. Shi yasa ya ce wa yawma Hunainin iz ajabatkum kathratukum lam tughni ankum shay'an. Yawan ku ya kayatar da ku ranar yaƙin Hunain, amma bai wadatar da ku da komi ba. Sai gashi an zo yaƙi sun baje, sun bar filin yaƙin gaba ɗaya, sun bar ma'aikin Allah daga shi sai sahabbansa guda biyar. Cikinsu akwai Sayyidina Abbas, Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abubakar da Umar, a wani faɗin da Abu Sufyan. Waɗannan su ne a kewaye da ma'aiki, wanda har an yi jinjina ga shi Sayyidina Abbas, ana cewa kowa ya gudu, ko kaɗai kuka isa jarumai. Ya ce wallahi ba jarumta muka isa ba, kawai dai an shiga cikin wani yanayi, kafiran Makka sun nemi, kafiran da ake yaƙi da su afwan, sun nemi manzan Allah ya fito, ya yi ta kiran mu bashi rairayi, ba mu iya tunawa ba saboda halin da ake ciki. Alfadarinsa, saboda ma'aikin Allah ya je yaƙi ne akan alfadarinsa Duldul, sai ya yi ƙasa, manzan Allah ya ɗebi rairayi. A nan ne wannan waƙa ta faru, anan nabiyyu la kazib an ibn Abdul Muttalib. To za a iya cewa yaƙin gaba ɗayansa nasararsa ta biyo bayan jarumta da tsayuwa irin ta manzan Allah, har ya zama ya kifar da su gabaki ɗayansu. To bayan an yi nasara a yaƙi, kun ga dole za a samu ganima mai tarin yawa. To akwai waɗanda zuciyarsu tana rawa a cikin addini, kuma wannan rabo da manzon Allah zai yi, shi ya zo ne a matsayin mai gargaɗi, mai bushara. Manufarsa shine ceto mutane daga hallaka zuwa tsira. Da haka idan dukiya za a ba wa mutum ya tsira, to manzon Allah zai bashi. Ai mun ga abin da ya faru da Safwan bin Umayya, yana daga waɗanda aka bawa, yana daga wanda aka bawa. Manzon Allah ya bashi raƙumi guda 100. Ya ce ya Rasulullahi, ban taɓa jin kyauta irin wannan ba. Manzon Allah ya ce na ƙara ma 100, ya zama 200. Ya ce ban taɓa jin kyauta irin wannan ba. Ma'aiki ya ce na ƙara ma wani ɗarin, ya zama 300. Sai ya ce kana abghadal khalqi ilayya qabla an yu'tiyani ma a'tani. Kafin manzon Allah ya bani abin da ya bani, duk duniya ba wanda nake ki sama da manzon Allah. Falam yazal yu'tini wa yaziduni, bai gushe ba yana bani, yana ya ƙara min, ya ƙara min, hatta sara habbal khalqi ilayya, har sai da naji duk duniya ba wanda nake ƙauna sama da manzon Allah. Sai ga Safwan ya dawo Makka, sun je yaƙi za su yi zagon ƙasa a kashe ma'aiki, sai gashi ya dawo Makka yana cewa ayyuhan nasu aslimu fa inna Muhammadan yunfiqu wa la yakaful faqra. Ya ku mutane, kowa ya bada gaskiya, annabi Muhammadu yana ciyarwa, baya jin tsoron talauci. To anan za mu gane cewa rabon da manzon Allah yayi rabo ne na zaƙo zukata, a jawo hankalinsu zuwa ga addinin musulunci. Har an ziga la sahabbai al'ansar, ana ce musu ba ku ga rabon da ya yi ba, Mafi yawan wanda suka samu rabo mai yawa dukkan su mutanen Makka ne, ya zaɓi ‘yan uwansa a kanku. Aka zuga su, suka taho suka samu ma'aikin Allah. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin ba za ku yadda ba a tara musu duniya a ba su su tafi da ita, ko kuma a bar ku da manzan Allah ku tafi da shi? Su a ba su duniya su tafi da ita, ku kuma a ba ku manzan Allah ku tafi da shi? Suka ce mun yadda da Allah shine Ubangiji, mun yadda da Annabi Muhammadu manzo ne. To da haka wannan wata rana ce da aka yi rabo, ya zaɓi manya cikin Larabawa, musamman wanda imaninsu yake rawa, ya ba su abin duniyar da ya ƙara musu imani. Shi kuma haka lamari yake, wani da mu'jiza za ka gamsar da shi ake sai manzon Allah ya juyo. Ma'aikin Allah yana juyowa a halin yaƙi fa, sai kawai ya saki murmushi. Ashina musagarin in tabassama yanjali ka habbi gamamin au min albarki ko lakal barki yalma. To yana yin wannan murmushin, Usman sai ya ce mashin da yake hannuna ban san lokacin da na jefar da shi ba. Sai na matso gabansa, ya ce sai ya ɗaga hannunsa sai ya ɗora akan kirjina. Ya ce ban san lokacin da na ji ina kalmar shahada ina la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba. Ya ce a wannan lokacin na ji soyayyarsa ta shiga zuciyata, soyayyar da idan da baban nawa zai dawo daga lahira ya ce zai taɓa min wannan abin ƙaunatawa sai na maida shi. Kaga wannan ba kuɗi aka bashi ba, kuma duka a ranar ne. Da haka wata rana ce da Allah ya sanya wata irin natsuwa ta musamman a zuciyar Sayyidina Rasulullahi, sai ta zama an kwararar da rahama ta wannan natsuwa ɗin, aka yi rabo na imani. A zahiri za a ce rabon dukiya ne, amma rabo ne na imani. Mun san dai a wannan ranar ne aka zo da Sayyida Shaima'u ko cikin waɗanda aka kama, wanda da aka zo da ita aka ce manzo Allah ya ce mata, kin zaɓi in ki tafi tare da ni Madina, mu je ki ci gaba da zama a wajena a bar girmamawa, ko kuwa kin zaɓi a maida ki gida in baki dukiya mai tarin yawa? Ta ce a na zaɓi a kai ni gida ba Madina ba. An ce Maulan Mushewa Alil Harazimi, Allah ya ƙara masa rahama, in an zo wannan gabar ana karanta wannan to sai ya fashe da kuka, ya ce yanzu ga manzon Allah me za ta je ta yi a gidan nasu? Kan rabo shi wani ya zo ya maimaita wannan sai ta zame masa hallaka. To ashe anan za mu gane cewa masu rangajin cewa akan tauhidi za su saki bakinsu su faɗi duk abin da suka ga dama, to suna da magabata. In shi ma wannan abin da ya faɗa cewa ya rabon da aka yi shi ba a yi mara adalci ba, sai ya saki bakinsa ya faɗa duk abin da ya ga dama a janabin Sayyidina Rasulullahi. To abin ban mamaki da Khalid bin Walid ya tashi ya ce a bashi ya sa, kun san dai ba za a faɗi wannan maganar gaban ma'aiki sahabbai su ƙyale ba. Da haka Khalid bin Walid ya ce ya Rasulullahi, dama za a bar na sare kansa. Manzo Allah ya ce a kan rabu da shi, shi wannan wata izina ce Allah ya ajiye ta dan a tsatsansa za a samu wasu ‘'ya'ya irinsa, a tsatsansa za a samu wasu ‘'ya'ya irinsa. Menene ya janyo ya furta wa manzon Allah wannan magana? Akan maganar rabon dukiya ne. To duk yadda suke haɗin kai tsakaninsu, in dai maganar kuɗi ta zo, ba za a samu zaman lafiya ba tsakanin ‘'ya'yansa. Na ɗaya. Na biyu, sakin baki da sunan addini wajen rena manzan Allah da faɗan abubuwa na rashin ladabi ga manzan Allah, za a samu a tsatsan, wato a mabiyan tunanin wannan mutumin cikin masu da'awar musulunci. Manzan Allah ya faɗa, har ma ya ambace su, ya faɗi siffofinsu. Za ku rena sallar ku ko akan sallar su, taqiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamakum ma'a siyamihim. Ya taƙaice mana yace kai wa a'malakum ma'a a'malihim. Idan ka gansu suna sallah sai ka rena ta limamin unguwarku, zaka ce limamin unguwarku bai iya sallah ba, gwanaye ne wajen iya sallah, in ji manzon Allah. In suna azumi za ku ce naku ba daidai ba ne.
Yaqra'una alqur'ana, manzo Allah ya ce sun iya karatun alqur'ani. In ka ji su suna rera alqur'ani, za ka rena na alaramma unguwarku. Yuqatiluna ahlal islam wa yad'una ahlal awsan. In ka ji su suna kururuwa, suna kabbara, to kan ƴan uwansu musulmi ne. Duk inda ka ji sun farwa wani za su yi jihadi, to a ƙasar musulunci ne, ƴan uwansu musulmi za su yaƙa. Ba ruwansu da arna. Yamruquna min ad-dini muruqa as-sahmi min ar-ramiya. Fitarsu a addini kamar fitar baka kwari ne, a kibiya ne daga jikin bakanta. Dukkan malamai sun haɗu akan cewa yawan fitarsu a addini yana da alaƙa da yawan kafirta musulmi. Haka Imamu Baji ya ce bi takfirihimun nasa, saboda yawan kafirta mutane. Kullum lafazin kafirci, wane kafiri ne, su wane kafirai ne, shine yake maimaituwa a harshen su. A wani lokacin ma kuma za ga manzon Allah yana siffanta, za ka same su masu ƙananan shekaru duka ne, wanda ni kullum ina maimaita cewa mamakin musulmin da ya ji irin wannan ruwaya
kuma ana dambarwa neman gaskiya tsakanin tare da shi. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan kalmar da ya faɗa masa ya yi haƙuri.
Har a lokacin Khalid bin Walid ya ce wa manzon Allah, to ya Rasulullahi, ka ce a ƙyale shi yana yin sallah, saboda ya ce da'ahu la'allahu yusalli, ka bar shi ai da ganin sa ta yi yana sallah. Sai ce wa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbi. To ai da yawa zaka samu mai sallah yana faɗan abu da bakinsa, amma zuciyar ba haka take ba. Manzo Allah ya ce ni Allah bai turo ni da in binciki zukatan mutane ba, in yi laliban me ke cikin zuciya. Zan yi aiki na da zahiri kawai, ku ƙyale shi. Shine a ƙarshe sai wannan magana yana cewa wane ne zai yi adalci idan ni ban zama adali ba? Wane ne zai yi adalci idan ni ban zama adali ba? To amma sai zama lafazin maganar sai ce faman ya adilu illam ya adilillahu wa rasuluhu. Wa zai yi adalci in har Allah da manzan Allah ba su zama adalai ba? Ashe wannan rabon da ya yi, a sani cewa ba shi ne ya raba ba, Allah ne ya raba. To kuma a nan shi ma wani karatu, duk abin da ya yi shi bai da tasrifi nasa na kansa. Nabiyyun bi ghairil wahyi ko bidunil wahyi la yatasarrafu, shine annabin da baya iya juyawa ya aikata wani abu dan raɗin kansa sai abin da ya zama wahayi ne daga Allah maɗaukakin sarki. To Allah da manzan Allah su ne mafi iya adalci, sai zama aikin manzan Allah aikin Allah ne. Kuma wannan dai mun san sanannen abu ne a cikin Alkur'ani. Wato zaka iya cewa in kace zaka tattauna wannan kadiyar, manzan Allah ya yi abu, Allah ta'ala ya ce shi ne ya yi, ko a wani wajen Allah, ma'aikin Allah, Allah ya yi abu, Allah ta'ala ya jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ire-iren dai waɗannan suna nan ba wuri ɗaya ba, ba wuri biyu ba, wanda kuma yana nuna tsantsar kusanci da yake tsakanin Allah da Sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin darasi a nan, duk mai hankali idan wani abu ya zo masa yana fara tuna wasu magabata ne da suka samu wata jarrabawa da ta fi tasa, sai ya ɗau darasi a ciki. Shi a nan sai na Rasulullah ya ambaci Annabi Musa ne, ya ce an cutar da shi da abin da ya fi wannan abin da aka mun a wannan ranar, dan jarrabawar da aka yi wa manzon Allah ta ninka ta Annabi Musa. Amma wannan hadisa ta wannan ranar ita ce yake magana a kanta. Ya ce an masa abubuwa, al'ummarsa sun faɗa masa maganganu kala-kala, sun faɗa masa maganganu marasa daɗi, amma ya yi haƙuri, ya jure. Sai ma'aikin Allah yake nuna mana a nan cewa faɗa wa mutum kalma mara daɗi, idan an faɗa ana buƙatar ya zama ya ɗau darasi da abin da ya faru da wasu daga cikin magabatansa, sai ya zama shi ma ya yi juriya a cikin wannan, ya zama mai haƙuri. Faƙultu la jarama la arfa'u ilayhi ba'da hadisan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce to lalle ba laifi, Daga yau ba zan ƙara ɗauko labari in kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cewa wani ya faɗa masa magana marar daɗi. To a nan yana nuna wato nagarta ta jagoranci. Jagora na gari ba a kawo masa gulma ya saurara. Babba ba a kawo masa gulmar wani. Da zarar ka ɗauko gulmar wani ka kawo masa, to zai gwaɓe ka. Wannan shine darasin da ya kamata dukkan jagorori shehunnai su ɗauka. Shehin da yake tarbiyyar muridai, to bai kamata ya zama wata matattara ce ta kawowa gulma ba. Jagora na gari baya yadda a kawo masa labarin yamuɗiɗi, abin da ake yaɗawa cikin gari, ko a kawo masa gulmar wani cikin almajiransa, ko a kawo masa gulmar wani cikin shugabanni, ko gulmar wani cikin manya a kawo masa. Babba baya yarda da wannan. Kuma ko da wannan mutumin yana da wannan ɓarnar, yana da wannan siffa ta ɓarna, sai ka ji sun ce kar a faɗi haka. Wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah. Duk wanda ya san manya-manyan shehunnai, in dai ka kusance su, manya-manyan shehunnai bayan Allah salihai, to ba sa yadda a ɗauki gulmar wani a kai musu. An taɓa yaɗa wata magana ta ɗaya daga cikin shehunnai wanda yake cewa a shi baya sauraron labarin wani ko gulmar da za a kawo ta wani. Ya ce shi kowa a wajensa mutumin kirki ne. To sai mutane suke cewa ya za a yi a ce kowa mutumin kirki ne?
Su zuciyar bayan Allah da ta yi kyau, abin da take gani cewa kowa kai masa zato na gari, ko da aikin mutum mara kyau ne, kai masa fatan alkhairi.
Saboda baka san tsakanin wannan bawan da ubangijinsa. Idan haka za ka iya ɓata aiki, ka ce aiki kaza marar kyau ne, amma ɓata shaksiya, ɓata personality, ka kalli wani mutum ka ce wani mutumin banza ne, magana akan mutum, to magabata ba sa yin irin wannan aiki. Allah Ubangiji ba mu albarkarsu, ya sa mu zamanto masu kwaikwayon tafarkinsu. Wannan shine mafi girman darasi na haƙuri da yake ciki. Ko da gulmarka aka kawo maka a matsayinka na jagora, aka ce ai su wane suna zagin ka, to kar a ji ka gobe a mumbari ka ce labari ya kawo mu. To wannan fa mu duba mu ga tsarin da ake ba wa malamai masu da'awa. Yanzu mu a wannan zamanin malami ba ma sai an kamar gulmar ba, a zato zai ji magana ya yi tsammanin cewa kawai wannan maganar da shi ake, shi kenan gobe sai ya hau mumbari sai ya fara aika raddi, ya yi fata-fata da wancan, ya ce duka abin da ya faɗa da shi yake. Kuma aka hira da wancan ɗin ce wallahi tallahi bai ma san wannan siffar a gare shi. Na yana nan yana faruwa da yawan gaske. Alama ce da take nuna rashin nagartar mutanen da suka haye kujerar malanta. Yawan ka ji mutum yana magana, wane ya ce a kaina, ko wane ya ce min, difa'i akan shaksiya. Yawan magana akan wannan alama ce ta rashin kwalitin mutum a matsayinsa na da'iya. Da'iya na ƙwarai yana kau da kai akan me za a ce a kansa, yana mai da hankali akan ƙadiyya, issues,
akan me muke tattaunawa, ƙadiyya kaza ce, to wannan ita ce abin tattaunawarsa.
Sai na Rasulullah da aka zo masa labari, sai ya kalli ƙadiyyar adalci da aka ce bai yi adalci ba, sai ya kalli wannan ƙadiyyar, sai ya ce to in Allah da manzansa ba su yi adalci ba, zai yi adalci? Sai tattauna ƙadiyyar. Batun kuma naili a cikin shaksiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai ɗau mataki akai. Shine Abdullahi dan Mas'ud ya ce to tunda abin ya zama haka, daga yau in na ji ana yin wata abu irin wannan tsakanin musulmi, ba zan ƙara kawo manzon Allah labari ba. To lalle wannan yana da kyau mu ɗauki wannan darasi. Qawluhu kasirfi, da ya ce kasirfi bi kasri sadil muhmala, da sadun mara ɗigo, wa huwa sibbun ahmar, shine jar kala, kala da ta zama ja. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allahu bi 'abdihi khairan, idan Allah yayi nufin alkhairi ga bawansa, ajjala lahu al'uqubata fid dunya, sai Allah ya gaggauta Aiko masa hukuba a nan a duniya, ya jarrabe shi da wahalhalu na rayuwa. Wa iza arada Allahu bi abdihi sharra, idan kuma Allah yayi nufin sharri ga bawansa, amsaka anhu bi dhanbi, sai zama ya kame gabarinsa da zunubinsa, hatta yuwafiya bihi yawmal qiyama, har sai ya cika masa da wannan zunubin nasa ranar alkiyama. Da haka wanda duk ya ga Allah ya jarrabe shi,
to dan yana son sa. Jarrabawa tana bayan soyayya. Idan ba a son ka, ba za a jarraba ka ba. Idan ba a son ka, ba za a jarraba ka ba. Duk wanda ka ji ya ce ai Allah ya ƙyale shi, shi yana rayuwarsa, in ba inaya ba. Ita kuma kamar yadda na faɗa a satin da ya gabata, jarrabawa kowa da irin abin da Allah yake jarrabarsa. Menene jarrabawa? Kawai abin da za a haifar ma damuwa a cikin zuciyarka. Za ka ga wani mutumin wani abu ya sa shi damuwa, ya kasa bacci a kansa. Irin wannan matsalar tana nan tafi dubu akan wani, ko kallon ta baya yi. Shi wancan ɗaya ce ta same shi tak, ta matsalar tafi dubu, ya ma manta da ita. Me yasa ya damu da kaza? To kai banza da shi mana, ba zai iya ba, saboda an jefa masa jarrabawa cikin wannan abu. To duk abin da ya zame wa ɗan adam damuwa, ya sa shi cikin baƙin ciki da takaici, to shine hakikanin abin da ake cewa jarrabawa. Shi kuma wannan baya rabuwa da bawa, jarrabawa ba ta rabuwa da bawa in dai Ubangiji yana son sa. Wani sai a jarrabe shi a dukiyarsa, wani a jarrabe shi a hanyar samunsa, wani a jarrabe shi a matarsa, wani a jarrabe shi a 'ya'yansa, wani a jarrabe shi a makwabtansa, wani a ce a 'yan uwansa. Gashi nan dai a abubuwa da yawan gaske. Za ka ga wani in ya ga abin da aka jarrabe wani da shi, sai ce yanzu kamar abu kaza ba za ka iya maganinsa ba, saboda shi Allah ya ba shi ƙarfin da zai yi maganin wannan abu. To amma kuma a gefe guda shi bai cewa kai ba za ka yi maganin abu kaza ba, to shi ma kuma an taɓa shi ta wani janibi, la'alla wanda inda shi wancan ɗin aka taɓa da ya yi maganin abu. To Allah ba zai baka wannan uwar ba, saboda la haula wala quwwata illa billahi. To duk wanda Ubangiji yake son sa, sai ya gaggauta taɓa shi a nan a duniya. Wannan taɓawar alama ce ta soyayya. Idan kuma ba a son bawa, sai kawai a ƙyale shi ya tafa takarsa, ya ta jin daɗinsa, babu damuwa, babu jinya, babu takaici, babu tashin hankali, babu wani kunci, yana rayuwarsa yadda ya ga dama, hatta yuwafiya bihi yawmal qiyamati, har sai an cika masa da duk abin da ya aikata ranar alkiyama. Allah Ubangiji ka kiyashe mu, Allah ka yafe mana, ka jarrabe mu da abin da za mu iya ɗauka. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna izamal jaza'i ma'a izamil bala'i, lalle girman sakamako yana tare da girman jarrabawa. Wa inna Allah ta'ala iza ahabba qauman, lalle Allah madaukakin sarki in ya so wasu mutane, ibtalahum, sai ya jarrabe su. Famar radiya, duk wanda ya yadda da jarrabawar Allah a gare shi, falahu riba, yaddar Allah tana tare da shi. Wa man saqiba, wanda yayi fushi da jarrabawar Allah, falahu sukhtu, fushin Allah yana tare da shi. Haka wannan shine karatun. Allah ya jarrabi bawa da duk abin da ya jarrabe shi, sai ya zama ya yarda. Idza kanat al aqdaru min malikin mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki. In dai jarrabawa daga Allah ce, ji Maulana Shehu Ibrahim, to ai abin da zai sa ka dariya da abin da zai sa ka murmushi duk ɗaya ne. Har ma a cikin Ruhul Adab yana faɗa, law ya'lamul insanu man rahmanu yalqal surura dahikan insanu. Inda mutum ya san wane ne Allah, in dai ka san wane ne Allah, duk jarrabawar da Allah ya aiko maka kana farin ciki, zaka rungume ta, dan ka san cewa Allah ba zai aiko ta babu wata manufa ba. Allah yana aikowa jarrabawa ne dan ya ɗaga matsayin bawa ko ya kankare masa zunubansa. Yace inda mutum ya san wane ne Allah, to da ya rungumi jarrabawarsa yana murmushi. Haka ‘yan uwa, mu daina yawan kakaci cikin abin da Allah ya jarrabe mu, domin ita girman jarrabawa tana tare da girman sakamakon da za a baka. Wanda kaga an jarraba shi kaɗan, to sakamakonsa kaɗan ne. Wanda kuma kaga an
Girmama masa jarrabawa, to lalle ana girmama sakamakonsa ne. Wannan kuma shine abin da yake bambanta masoyan Allah da wanda Ubangiji ta'ala ya nisanta su da rahamarsa. Faɗin cewa wanda ya yarda yana tare da yardar Allah, akwai mutanen da da zarar an jarraba su, to shikenan kuma mutum har zai iya faɗan kalmar da ma zaka ga yana ƙoƙarin fita a cikin addini. Wani ana jefo masa jarrabawa a gidansa, iyalansa, a dukiyarsa, sai ka ji ya fara faɗa wa Allah wasu maganganu. Dan me ya ƙwace masa abu kaza? Mai yiwa kuɗi ne da shi da yawa, Allah ya ƙwace, ya turo ta jarrabawa, an ƙwace wannan kuɗin. Sai ya faɗa wa Allah wata magana wanda inda Ubangiji zai jarrabe shi da wata jarrabawar a jikinsa, sai ya ji dama ya tattara duk wannan abin da ya mallaka ɗin ya bayar dan Allah ya ba shi lafiya, kuma ya ba da dukiyar, dukiyar ta ƙare, kuma ya hana shi lafiya. Amma Allah bai mar haka ba, sai ya bashi da lafiyarsa, sai ya taɓa dukiyarsa, sai ya bashi da lafiyarsa, sai ya taɓa gidansa, ya bashi da lafiyarsa, ya taɓa kadararsa, ya bashi da lafiyarsa, ya taɓa wani a cikin iyalansa, ya bashi da lafiyarsa, ya taɓa wani abu da yake so. Ya kamata bawa ya dinga tuna wannan. An ce wani bawan Allah da ya gamu da rashin lafiya, ko ya zama ya samu damuwa ta numfashi, ya ga an je an sa shi cikin na'ura, ana shirya hanyoyin da zai samu numfashi ɗin don ya iya rayuwa. Ya ga adadin kuɗin da yake kashewa a rana ɗaya kawai don a bashi numfashin da zai iya rayuwa. Sai kalli girman baiwar Allah a cikin bawa. Da Ubangijin nan fa ba fa wani abu bane ba fa. Menene muke rayuwa? Ba oxygen bace? Yanzu a sakan ɗaya idan Allah ya ɗauke ta, nan da minti 30 babu sauran mai rai. Duka mutane mutuwa za su. Kuma fa cewar ta, to dama ai baka ga ne. To sai an ce ma oxygen ma ta tafi, kai ɗin ma idan an.